Malam Sani! Malam Sani!
Ah.
Akwai wanda ya shigo gidan nan?
Babu wanda ya zo, kai kaɗai ka fita kuma kai kaɗai ka dawo. A tabbata da ai ka san ko bacci rana zan yi, ai sai na kulle ƙofa.
Ba wani abu ba ne, watakila dai ko mafarki kika yi ne. Eh? Zo mu je, kake da kin ji? Ba komai, ba komai, daina damun kanki. Zo mu tafi mana.
Ni gaskiya tsoro nake ji wallahi.
Ba komai.
Mu za mu wuce.
To mama, ku gaida gida.
To gida ya ji. Ki dai kula da abin da nake gaya miki. Kin ji ko?
To shikenan, na gode. Mama, ga wannan ya ce. A ba
To, da wahala haka. Shi kullum baya rabo da wahala. An gode.
Allah saka da
A'a. Habba. Ke wai ba kya manta cewa ke amarya ce har yanzu? Eh, ina za ki maza koma ciki. Koma, mun gode, ki mai godiya.
To shikenan mama, na gode, ku gaida gida.
To gida ji.
Yanzu mama, a ce kina raye. Sai Rahama ce za ta auri miji mai faɗa aji?
Haba. Me kike ci na baka na zuba? Ko kin manta da matsalar da muka jefa mata? Kin san fa tana tattare da matsala. Kuma ke ko babu wannan matsalar, ni fa kin san ni, kin kuma san ko wace ce ni. Kin san ni ai ko? To ni ko na yi alkawarin ko wannan matsalar bai fidda ita ba, ni ɗin nan sai na fidda ita wallahi daga gidan nan. Wane ita? A wannan gidan sai ke. Kwantar da hankalinki, kar ki ɗaga wani hankalinki. Ba ni lokaci kawai. Ta fita ta gama.
Maryam! Mama, na kasa gane me ke faruwa. Ina fita ita ke dawo da ni gida. To ko na dawo ma hankali na ba a kwance ba.
Kamar yaya fa? Akwai abin da ka kasa ganewa har yanzu, wanda har yanzu ba kwa yin shi ina ji a cikin gidan nan, shine kuma addu'a. Ya kamata a ce ka jajirce, kai ne ya kamata ka jajirce a cikin gidan nan ka kawo sauyi. Sauyi kuma da addu'a za a kawo shi. Ba wani abu ba ne yake damun ku a cikin gidan nan illa rashin addu'a.
Haka ne, na yadda. Insha Allah, amma kuma sai nake gani kamar
Ba wata kama da zaka ce, ba wata magana da ya rage a cikin wannan harkar illa kawai ka ci gaba da addu'a, ka jajirce. Addu'a ita ce takobin mumini.
Abin da nake so in gaya ma, idan ma wata aƙida ake so a dasa ma ko kake so ka dasa wa kanka, ya kamata ka cire shi na zuwa wurin bokaye da aljanu. Mushirkan mutane ba wani abu da za su amfana maka. Ka kama addu'a, ita ce kawai za ta fitar da kai.
Insha Allah.
Shi ne kawai ya rage, ba wani abu za a yi.
Assalamu alaikum. Amaryata, kamar ku san kishirwa nake ji har kika ɗan ajiye ma abinci. Yaya haka kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alaikum assalam. Ni ɗin nan dai ana ji da ni.
To in ba ji da kai ba da za a ji?
Wannan kuma ba.
Naka shirin ne na daban.
Nawa shirin? Ba ɗan zuba mun ci. Lafiya?
Na akwai aljanu a gidan nan.
Yaushe kika zo gidan nan? Kuma sake cikin fara ganin aljanu.
Gashi nan da zan ce wa maka na ga hoton shi a jiki.
Shekara ta 10 a gidan nan. Ko gobe ban taɓa gani ba, balle aljani. Ki kwantar da hankalinki.
Gaskiya akwai aljanu a gidan nan Allah.
Ki kwantar da hankalinki amaryata. Eh?